Faransa ta faɗa wani wadi na tsaka mai wuya a fagen siyasa bayan kaɗa ƙuri'ar tsige gwamnati. Ministan harkokin wajen Iran zai ganawar keke da keke da shugabannin hukumar makamashi ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Tsohon Firaministan Thailand ya shiga hannun masu tsaron lafiya a gidan kurkuku. Nan gaba kaɗan a yau, Firaministan Faransa wanda aka tsige Francois Bayrou da Majalisar Dokokin ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar yankan ƙauna a jiya zai gabatar da takardarsa ta murabus ga shugaban ƙasa Emmanuel Macron. Dan ajiya da yammaci shugaba Macron ya bayyana cewa ya yi na'am da matakin majalisar da kuma yarda da murabus ɗin gwamnati. Lamarin da ya ƙara fito fili turka-turkar siyasar da ƙasar take ciki, wacce ta sauya firaminista uku a cikin tsokin ƙanƙanan lokaci. Wasu abokan hamayyar Macron irin su Jean-Luc Mélenchon sun fara nuna 'yar yatsa ga shugaba Macron tare da bayyana shi a matsayin wani mataki na gaba da ya dace murabus bayan faduwar gwamnati da kuma rashin iya tafiyar da mulki. A cikin wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Mélenchon ya ce yanzu Macron ne kaɗai ke gaba daga cikin ajandar 'yan adawa. Ɓangaren jam'iyyun da ke mulki a Faransa dai ya dare ne gida biyu a majalisar dokoki, inda mafi rinjaye suka nuna adawa da manufofin gwamnatin Macron. Dakarun tsaron Isra'ila sun sanar da cewa za su ƙara matsakaimi da lugudan wuta wajen aikinsu na kakkaɓe mayaƙan Hamas da suka kira 'yan ta'adda a zirin Gaza, tare da gargaɗi ga mazauna zirin da su fice a cikin gaggawa daga hanyar Al-Rashid. Matakin na zuwa ne na rundunar tsaron Isra'ila bayan da wasu Falastinawa suka buɗe wuta a wata tashar ababen hawa da ke birnin Kudus tare da hallaka mutane shida da jikkata wasu 12. A cikin wata sanarwar da ya fitar a jiya, shugaban hukumar Falasɗinu Mahmud Abbas ya yi Allah wadare da harin tare da bayyana shi a matsayin abin asha, yana mai cewa duk wani hari kan fararen hula, ya Allah Isra'ilawa ko Falasɗinawa, abin tirar da Allah wadarai ne. Yaƙin da ake gwabzawa a zirin Gaza da Falasɗinu, wato na Falasɗinu, ya janyo ƙaruwar har-haren Isra'ila bayan da aka kashe dubban fararen hula. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Ma'aikatar gidan yari a Thailand ta tabbatar da cewa tsohon firaministan ƙasar Thaksin Shinawatra ya shiga hannunta da sanyin wannan safiya, bayan da kotun kolin ƙasar ta yanke masa hukuncin ɗauri a gidan kaso. Tun da jimawa ma dai wata kotu ta yanke wa fitaccen ɗan siyasar hukuncin ɗauri a gidan yari, sai dai kuma ya share sama da watanni 6 yana kwance a gadon asibiti saboda rashin lafiya, lamarin da kotun kolin ƙasar da ta yi shari'a a baya-bayan nan ta ce ya saɓa wa ƙa'ida. Ana zargin tsohon firaminista Thaksin Shinawatra ne da aikata laifukan cin hanci da rashawa da yi wa ƙasar zagon ƙasa a lokacin da take tsaka da yanayin yaƙi ko tankiya da ƙasar Cambodia, lamarin da ya ƙara tada ƙura a tsakanin gwamnatinsa da abokan hamayya. Shugaban diflomasiyyar Iran Abbas Araghchi zai yi tozali da takwarorinsa na Masar a wannan Talata, kamar yadda kafar yada labaran ƙasar Iran Irna ta sanar. Mr. Araghchi zai kuma yi tattaunawa ta musamman da shugaban hukumar makamashi ta Majalisar Ɗinkin Duniya IAEA a daidai lokacin da ɓangarorin biyu ke tsaka da 'yar tsama, wanda ta kai ga Tehran katse duk wata hulɗa a tsakaninta da hukumar bayan da Amurka ta kai wa tashoshin makamashinta har-har a watan Yunin da ya gabata. Sai da kuma masu aiko da rahotanni sun ce ba kai ga bayyana lokacin da ɓangarorin biyu za su yi ganawar ba. Haka zalika ma dai an habarto cewa ministan harkokin wajen na Iran Araghchi da takwaransa na Masar za su kai wata ziyara tare da wato za su kai wata ziyara ta haɗin gwiwa a birnin Tunis. Majalisar Dokokin Iran ta kaɗa ƙuri'ar katse duk wata hulɗa ta dangantaka tsakanin Iran da hukumar AIEA mai lura da makamashi ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wani mataki na nuna fushi kan rashin taɓuka komai game da jerin har-hare a kan tashoshin ta na sarrafa makamashi da suka fuskanci mummunan hari daga Amurka da Isra'ila. To ma sauraro, labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin na wannan lokaci za a ji cewa yara ƙasa da miliyan 6 sun koma bakin karatu a ƙasar Kamaru a wani zango na karatun shekarar 2025 zuwa 2026, sai dai akwai fargaba kan matakan tsaro.
Dubban 'yan gudun hijira a Burkina Faso suna yada zango a Banjagara da ke tsakiyar ƙasar Mali domin gujewa rikice-rikice na masu ikirarin jihadi a ƙasar su. Muna tafi da wasu ƙarin rahotanni, ta amma bar mu fara da ƙasar Ethiopia. Ƙasar Habasha ta gina madatsar ruwa mafi girma a nahiyar Afirka wadda za ta samar da wutar lantarki, wacce kuma aka kwashe tsawon shekaru 14 ana gina wannan madatsa. Ta nema dai za a fara aikin madatsar a wannan Talata. Suleiman Babayo ya haɗa mana rahoto a kai.
Rahotanni daga kafofin yada labarai na ƙasar ta Habasha sun nunar da cewa kimanin mutane 15,000 suka rasa rayukansu a tsawon shekaru 14 da aka kwashe ana gina wannan madatsar ruwa mafi girma a nahiyar Afirka, inda aka kashe zunzurutun kuɗi kimanin dalar Amurka miliyan 4,000.8. Rahotannin sun nuna cewa waɗanda suka mutu lokacin wannan gagarumin aikin gini sun haɗa da injiniyoyi da ma'aikata da masu tsaro da matuƙa motoci gami da mutanen da suke rayuwa a kewayen kogin da suka taimaka wajen gina madatsar ruwan. A cikin wata hirar tashar DW, ministan albarkatun ruwa da makamashi na ƙasar ta Habasha, Habtamu Itefa, bai gaskata ko ƙaryata batun yawan mutanen da suka mutu ba a tsawon wannan lokaci da aka kwashe ana ginin madatsar ruwan. Tsohon manajan aikin Simegnew Bekele yana cikin fitattun mutanen da aka sani daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu. Marigayin ya mutu a watan Yulin shekara ta 2018 cikin yanayi mai ɗaura kai da ake zargin an kashe shi bisa nasaba da aikin gina madatsar ruwan. Marigayi Simegnew Bekele an tsinci gawarsa a motarsa sakamakon raunukan harbi da bindiga a tsakiyar birnin Addis Ababa, fadar gwamnatin ƙasar ta Habasha. Gina madatsar ruwan ya haifar da zaman tankiya tsakanin Habasha da ƙasashen Masar da Sudan. Ƙasashen suna ƙorafin cewa aikin zai rage yawan ruwan da suke samu daga kogin Nilo. Ƙasar Masar, wadda kusan gaba ɗaya ta dogara kan wannan kogin, ta ce matakin na Habasha ya zama barazanar rayuwa a gare ta. Duk da kwashe tsawon shekaru 3 ana tattaunawa, har yanzu ƙasashen uku ba su cimma wata yarjejeniyar raba ruwan tsakaninsu ba. Jami'an ƙasar Masar sun soki matakin na Habasha a matsayin gaban kai, lamarin da ke barazana ga ruwan da mutanen Masar ke buƙata na rayuwa. Shi dai kogin Nilo ya ratsa ƙasashe 11 inda ya haɗe a Sudan yake ratsawa ta Masar. Gwamnatin marigayi Firaminista Meles Zenawi ta ƙasar ta Habasha ta ƙaddamar da aikin a watan Afrilun shekara ta 2011.
Gaida Suleiman Babayo da wannan rahoto. Yanzu kuma daga Habashan bari mu nufi Najeriya. Al'umma ƙaramar hukumar Bokkos da ke jihar Plateau, Najeriya na cikin jimami bayan wasu mahara sun kashe mutane tara da ke aikin haƙar ma'adanai a yankin a ƙarshen makon da ya gabata. Wannan jimamin na zuwa ne a daidai lokacin da ita ko Majalisar Ɗinkin Duniya ke bayyana damuwa dangane da yawan kashe-kashen rayukan jama'a da aka samu a wasu jihohin na Najeriya a ƙarshen makon da duk da ya gabatan. Wakilinmu na jihar Filato, Abdullahi Maidawa Kurgwi, ya yi nazari kan wannan lamari, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Kisan matasan ya auku ne a gundumar Mangor da ke karamar hukumar Bokkos cikin jihar Filato. Wasu bayanai da na tattaro daga yankin sun nuna cewar maharan sun aukawa matasan ne a daidai lokacin da suke rami suna aikin haƙar ma'adinai. Wani da ke zama a ƙauyen na Mangor da ya neman saka ya sunansa ya ce:
Ana kuzane, ana kuzannan har cikin dare sosai, wasu suka je suka afka wanda suke kuzan, shine aka samu wannan matsalan, aka kashe wanda aka kashe ɗin nan.
Kamar mutane nawa aka kashe?
Mutum tara, tala guda bakwai, Fulani guda biyu.
Kisan matasa masu aikin haƙar ma'adinan na Filato na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke bayyana matuƙar damuwa bayan kashe-kashen wasu mutane fiye da 100 a ƙarshen mako da ya gabata a wasu jihohin Najeriya kamar Kaduna, Katsina, Niger, Borno da kuma jihar Edo, lamarin da ke ƙara sanya fargaba a zukatan al'umma. A don haka ne wasu 'yan siyasa a Najeriya kamar Istifanus Mwansat, tsohon kakakin majalisar dokokin Filato, ke cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ba da gaske take ba game da ikirarinta na magance matsalolin tsaro a faɗin ƙasar.
Gwamnatin tarayya ba ta yi shirin magance rashin tsaro a Najeriya ba. 'Yan ta'addan gudana ne su wace kayayyaki suke da shin da ya fi ƙarfin na jami'an tsaro na Najeriya.
Wanda har yanzu za a ce wai ba a iya magance wannan abu ba. Da siyasa ne da son zuciya. In ba an yarda jihohi a sami 'yan sanda na jihohi har na ƙananan hukumomi ba, to za mu juma muna nadama da wayannan abubuwan da ake faruwa.
To amma a cewar masharhanta kan al'amuran tsaro a Najeriya irin su Bashir Sha'ibu Jibrin, kamata ya gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi azama wajen tsabtace harkokin ma'adinai a ƙasar, muddin tana son ta sha kan matsalolin tsaro a jihohin Arewa maso tsakiya da ma jihohin Arewa maso yammacin Najeriya.
Shi haƙar ma'adinan nan yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mana rashin tsaro a Najeriya, domin duk gurin da ake haƙar ma'adinai za ka ga cewar ba a samun cikakken tsaro a gurin. Duk inda ma'adinai suke, ya kamata gwamnati ta dakatar da haƙar wa'annan ma'adinan sai an yi tsare-tsare. Ai abubuwan da ake haƙa waɗansu ne ƙalilan suke amfana da shi, waɗansu daga ƙasar waje, wasu ƙila ma Chinese ne suke zuwa suke amfana da shi, waɗansu kuma suna sa a haƙi ma'adanan a kawo makamai a yaƙi mutane domin su tashi su bar gurin a ci gaba da ɗiban ma'adanan.
Wannan batu na matsalar tsaro na ƙara jefa rayuwar al'umma ne cikin mawuyacin hali. A don haka ne masana sha'anin tsaro ke bayyana buƙatar ganin hukumomin Najeriya sun canja tsari game da matakai da suke ɗauka na magance matsalolin tsaro, musamman ma a jihohi da ke da arzikin ma'adinai ƙarƙashin ƙasa a faɗin tarayyar Najeriya. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To daga Najeriya sai mu nufi makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda hukumar alhazai ta ƙasar Koho ta fara aikin rijistar mahajjata na shekarar da ke tafe. Wato tun daga ranar 30 ga watan Nuwamban wannan shekara. Wannan mataki dai na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar ta ce tana shirye-shirye ne na kan da garke kan matsalolin da ake fuskanta masu nasaba da jigilar mahajjata da kuma sama masu wuraren zama a ƙasar Saudiya har ma da ɗungurungun aikin hajjin. Daga birnin Damagaram wakilinmu Larwana Malam Hami ya aiko man da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ces progrès et ces avancées significatives.
Abdullahi Bubakar kenan, shugaban hukumar aikin haji ta ƙasar, da cewar Kofo ta kafar akwatin talabijin na ƙasa yayin ƙaddamar da rijistan sunayen mahajjatan ƙasar a wannan shekara. Shugaban hukumar ya kuma ƙara da cewar: Na gamsu kuma ina jinjina ma duk abokan hulɗa da ƙoƙarin da suke kawowa duk shekara a tafiyar aikin haji, sannan kuma ku ƙara shigowa gadan-gadan cikin tafiyar tsarin aikin da ke zaman na biyar a cikin shika-shikan musulunci domin a ci nasara.
Je me réjouis De plus en plus une réussite.
Alhaji Sani Mamman Tarzan wakilin kamfanin aikin haji ne na Masha Allah ya bayyana gamsuwarsu da matakin hukumar tsarin aikin hajin na bana.
Daman haka ya kamata a fara a yi shi da wuri saboda mutane sun saba, wani ya azumi ma ya kare zaka ga ya ka takardun shi, amma tun yanzu da aka buɗe a waye musu kai kowa ya zo da wuri. Muna nan mun fara a restaurant alhazai, yanzu haka muna da alhazai kaɗan wanda muka fara a restaurant daga yin sanarwa.
Wata maniyyaciya da DW ta ci karo da ita a wajen rijista ta fara da gabatar da sunanta.
Sunana Salma Muhammad. Gaskiya mun ji daɗi, ni ma ina cikin ɗaya daga cikin su, gani Allah ya kani. Za a sa ni insha Allah ina da rabo zuwa aikin haji wannan shekara. Wanda yake daga Yamai a ɗauke shi, wanda yake daga nan ku a ɗauke shi daga nan, saboda a rage ma mutane tafiya.
To ko ina ra'ayin 'yan ƙasa game da wannan mataki na buɗe rijistan da ya zo daidai da buɗe kamfanin sufurin jiragen ƙasar da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ayyana a baya-bayan nan?
A yadda aka buɗe wannan rijista ta alhazai tun daga yanzu, ɗan Nijar sai san akwai wani abu a ƙasa wanda 'yan Nijar suke iya alfahari da shi. Amma ina so a ra'ayina wanda zan ba shugaban ƙasa, tun da an yi haka duk kowace jiha a ce akwai jirgin ta na musamman wanda za ta tafi ba sai kar ba. Shugabannin ƙasa, Allah ƙara musu danƙon zumunci su zauna da talaka.
Rijista na masu zuwa aikin hajji a kan lokaci. Gaskiya mun ji daɗi 100% a matsayinmu na 'yan ƙasa da shugabanninmu suka hango wannan abu da suka ba da tun da wuri. Muna godiya ga shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Insha Allah muna kyauta zaton jiha ta mu ta Damagaram a rikata da jirgi.
To amma ga Alhaji Usman Soja, wakilin kamfanin alhazai na Alhamdulillahi, hannunka mai sanda ya yi ga maniyyata kafin ya yi kira ga gwamnatin ƙasar.
Ba irin na da ba ne maniyata, tunda watannin da aka ba da watannin kaɗan ne, kuma ruhe wannan da ake ta duniya ce gaba ɗaya. Kenan ya kamata wanda yake da niyyar ya rubuta ɗan uwansa ko wani aminin sa ko kansa ya yi ƙoƙari a ce mutum sunan shi ya shiga cikin gaho.
Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To labaran da rahotannin na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Kada ku manta kuna iya bibiyar wannan shiri kai tsaye a shafukanmu na intanet dw.com/hausa ko kuma shafinmu na sada zumunta Facebook har ma da tashar mu ta YouTube. Akwai waɗanda suke tare da mu yanzu haka kai tsaye a manhajar TuneIn, da fatan za ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen sashen Hausa. To daga jamhuriyar Nijar yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Kamaru, inda ƙasa ga yara miliyan 6 ne za su koma bakin karatu a wannan zango na karatu na shekarar 2025 zuwa 2026, duk da kuwa matsalolin tsaro da ake fuskanta a wasu sassa daban-daban na ƙasar Kamaru. Daga Duwala ga wakilinmu Zakari Sadu.
Ministan tsaron ƙasar Kamaru Joseph Beti Assomo ya jagoranci babban taron tsaron ƙasar da ya gudana a Yawunde makon da ya gabata, wanda ya samu halartar gwamnonin yankunan ƙasar da masu ruwa da tsaki akan harkokin tsaro da kuma ministan harkokin cikin gida Paul Atanga Nji. Ministan ya mai da hankali akan batutuwa biyu: zaɓen shugaban kasa na 12 ga watan Oktoba mai zuwa da kuma komawar yara samo zangon karatu na 2025 da 2026. Wannan taron na zuwa ne daidai lokacin da jam'iyyun siyasa ke shirye-shiryen shiga yaƙin neman zaɓe, inda dangantaka tsakanin jam'iyyun adawa da masu mulki ta yi tsami. Shi yasa ministan ya ce
Que les forces de défense et de sécurité aient déjà eu à accompagner avec méthode les scrutins similaires passés. Les élections présidentielles
duk da cewa jami'an tsaro sun riga sun san yanayin da ake ciki sakamakon zaɓen da ya gabata, zaɓen shugaban ƙasa na kama da juna, amma ba ɗaya suke ba a bisa yanayi da ake ciki na siyasa ga 'yan takara, kowa da halinsa da kuma manufarsa, tsarinsu na siyasa ya bambanta.
se suivent, mais ne se ressemblent pas. Les candidats ne sont pas toujours les mêmes. Leurs idées, comportements et programmes politiques ne sont pas les mêmes. Les comportements des acteurs, des supporters varient suivant leur personnalité et leur perception de la chose politique.
Haka kuma halayen magoya bayan sun bambanta kan yadda suke kallon al'amuran siyasa. Ƙarshen makon da ya gabata ne sojojin Kamaru bakwai suka rasa rayukansu bayan motarsu ta sintiri ta taka nakiya a yankin kudu maso yammacin ƙasar da ke fama da hare-haren 'yan aware. Rikicin da ya shafe kusan shekaru 7 ana gwabza faɗa tsakanin dakarun Yawunde da 'yan aware masu neman ɓallewa daga ƙasar. A ɓangaren ilimi, sama da malamai 1,000 ne suka fice daga ƙasar a bana zuwa ƙasashen ƙetare domin neman sauƙin rayuwa, duba da wahalar suka tsinci kansu ciki sakamakon rashin kulawa daga masu ruwa da tsaki akan harkokin ilimi a Kamaru. Takwarorinsu malamai na goyon bayan matakin da suka ɗauka na barin ƙasar.
Après avoir formé les enseignants, lorsqu'on les emploie, qu'est-ce qu'ils gagnent?
Bayan horo da malaman suka samu, bayan an ba su aiki, me suke samu ciki?
L'enseignant est incapable même de gérer même sa propre maison. L'enseignant ne peut pas se soigner. L'enseignant vit dans la précarité.
Malami bai da halin ɗaukar nauyin gidansa, malami baya iya ɗaukar nauyin lafiyarsa, malami na rayuwa ne cikin ƙangin talauci.
Je ne pense pas que ces Camerounais qui partent auront bien voulu. Qu'est-ce qu'ils gagnent? L'enseignant est incapable même de gérer même sa propre maison.
Ban yi tsammani ɗan Kamaru da ya bar ƙasarsa ya yi ne domin son ransa ba.
L'enseignant ne peut pas se soigner. L'enseignant vit dans la précarité. Je ne pense pas que ces Camerounais qui partent auront bien voulu partir.
Mai karantarwa zai iya samun mota ta alfarma ko ya gina gida irin na zamani?
L'enseignant peut aussi rouler carrosse. L'enseignant peut se bâtir une maison digne de ce nom.
Ban tuna haka ba.
Je ne pense pas.
Yawancin malaman da suka samu horo sun fice daga ƙasar Kamaru zuwa ƙasashen ƙetare kamar Kanada da kuma Rasha domin samun sauƙin rayuwa. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Dubban 'yan gudun hijirar Burkina Faso ne ke isa a yankin Bandiagara da ke tsakiyar ƙasar Mali domin gujewa rikicin da masu ikirarin jihadi ke haddasa a ƙauyukansu na lardin Yatenga da ke arewacin Burkina Faso. Hukumomi a yankin tsakiyar Mali da kansu ne ke marabtar waɗannan mutane da suka ratsa matsugunansu da kuma al'ummar Koro, waɗanda su ma ke da matsaloli na buƙatun yau da kullum. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa sama da 'yan ƙasar Burkina Faso 83,000 ne suka tsere daga matsugunansu domin samun mafaka a ƙasar Mali. Kuma tun daga farkon watan Agusta ne suka fara isowa gundumar Koro mai yawan jama'a kusan 100,000. Wani manomi mai suna Salif Bamogo na daga cikin 'yan gudun hijira na farko da suka ƙaurace matsugunansu a karkarar lardin Yatenga na ƙasar Burkina Faso domin samun mafaka a Koro da ke tsakiyar ƙasar Mali. Ya isa wannan yanki ne a ranar 7 ga watan Agusta tare da wasu danginsa da iyalansa 12, inda suke ci gaba da buƙatar kayayyakin masarufi.
Le jour de 4 août vers 8 heures, ils ont venu nous trouver dans notre village.
Ya ce masu ikirarin jihadi sun iso ƙauyenmu ne a ranar 4 ga watan Agusta da misalin ƙarfe 8 na safe, inda suka buƙaci mu tattara namu ya namu mu bar garin.
Ils ont dit que de quitter le village.
Amma saboda rashin jami'an tsaro, Mun bar gidajenmu da kayayyakinmu. Abin da muke buƙata yanzu shine abinci da ruwa da matsuguni da sabulu da
De l'eau, les logements.